أنفسنا الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna muna wannan rana mai albarka da muke haɗuwa da wannan huskoki masu albarka a cikin wannan masallaci mai suna Jami'ul Ansar, wanda ya fi shahara da masallaci mai sola a da ke wannan gari na Gusau, a wannan rana ta Talata wadda ta yi daidai da ainihin 19 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi muwafaka da ainihin 22 ga watan goma miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta 2024. Muna nan cikin littafin na mai suna Al-Aqidatu Tahawiyya, littafi mai magana akan aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Mun tsaya ne inda malam yake tattaunawa shubhohi na wato 'yan bid'a, wanda kuma da kuma raddi akan su, akan wasu ababe na addini da suke sanya shubha a ciki da kore wasu sifofi na Allah subhanahu wataala. Malam ya ce wa amma istidlaluhum bi qawlihi ta'ala, kafa hujja da suke yi su 'yan bid'a da cewa da Allah ya Allahu khaliqu kulli shay, cewa Allah shine mahaliccin dukan komai, wanda suna kan hujja da wannan aya domin ƙoƙarin shigar da cewa tunda an ce khaliqu kulli shay, alqur'ani ma ya shiga ci, kenan alqur'ani shi ma makhluqun ne, tunda an ce kulli shay, alqur'ani yana cikin shay. Wal qur'anu shay'un, sai ai alqur'ani shi ma shay'un ne, yana cikin kullu shay'in nan da Allah ya ce. Wa yakunu dakhilan fi umumi kulli, sai zama wai alqur'ani ya shiga cikin umumin na kullu. Fa yakunu makhluqan, sai zama shi ma za abun halitta. Fa min a'jabil ajab, malaci daga cikin babba abun mamaki, wa zalika anna af'al al-ibadi kullaha indahum ghairu makhluqatin lillahi ta'ala. Yace akwai abun mamaki, su ayyukan bayi a wurin su akwai mamaki irin su aji sun yi wannan magana din, domin su duka ayyukan bayi a wajen su ba abun halitta ba ne ga Allah subhanahu wataala. Wa inna ma yakhluquha al-ibadu jami'uha, a wajen su wato ayyukan da bayi ke yi ba su ba Allah ya halicce su ba, su mutane ne halicci ayyuka din, la yakhluquha Allah. Fa akhrajuha min umumi kulli, sai ga ayyukan bayi sun fitar da su cikin wancan umumi na kulli suka sanya alqur'ani a ciki. Wa adkhalu kalam Allah fi umumiha, amma sai suka sanya magana Allah cikin umumin kullu, amma ayyukan bayi ba cikin umumin kullu. Kaga wannan akwai mamaki. Ma annahu sifatun min sifati, ta cewa shi alqur'ani siffa ce daga cikin sifofin Allah. Bi takunu al-ashya'u al-makhluqa, domin wato da shi Allah subhanahu wataala ababen da aka halitta suke kasancewa. Il bi amri takunu al-makhluqat, da umarnin Allah duk wani abun halitta yake kasancewa. Domin Allah ya ce wa shamsa wal qamara, da rana da wata, wan nujuma da taurari, musakhkharatin, abun horewa ne bi amri da umarnin Allah. Ala lahul khalqu, lalle halitta ta tabbata ga Allah, wal amru, haka nan umarnin ma tabbata ga Allah. Kaga halitta daban, umarni daban. Dan da duk ɗaya ne sai ta ala lahul khalqu, ala lahul khalqu, al khalqu al amr, wato da umarni da halitta duk suna ga Allah. Sai ce lahul khalqu wal amru, da umarni da halitta duk abu ɗayan da zai ce ala lahul amru ko ala lahul khalqu, ba sai ya haɗu guda biyu din ba. Fa farraqa bainal khalqi wal amri, sai Allah ya bambanta tsakanin halitta da umarni. Falau kana al'amru makhluqan, da shi kaga wannan yana nuna mana cewa da Allah ya lawal khalq wal amru, kenan shi amru ba abun nan ba ne, ba abun halitta ba ne. Law kana al'amru makhluqan la lazima an yakuna makhluqan bi amrin akhar. Da shi al'amru ɗin nan, umarnin nan da Allah ya yi abun halitta ne ko, da ya zama kuma shi abun halitta ne wani umarni kuma daban. Da ya ce lawal khalqu, da ya zan wal akharu bi akhara.
Umarnin kuma shi ma da wata halitta daban. Ila ma la nihayata lahu, zuwa ƙarshe abin da bai da ƙarshe. Fa yalzamu tasalsul, sai zan an bi daga wanga sai wanga. Wa hadha batil wa huwa batil, kuma abu ne batacce. Wa tsara da batiluhum, kuma sai ya kore wato bannasu. An takuna jami'u sifati ta'ala makhluqa, a ce wa dukkan sifofin Allah abun halitta ne, kal ilmi wal qudra, kamar ilimi da iko, wa ghairihi ma da waninsu. Wa dhalika sari'ul kufri, tabbatar da cewa ilimi da iko a ce halitta ce, to wannan shine kafirci mafi bayyana. Fa inna ilmahu shay, ilmin Allah wani abu ne daban, wa qudratuhu shay, aka nan ikon sa wani abu ne daban, wa hayatuhu shay, rayuwar ma Allah subhanahu wataala wata abu ce daban. Fa yadkhulu dhalika fi umumi kulli, sai zan ya shiga cikin umumin kulli, fa yakunu makhluqan, sai zan abun halitta ba da Allah yakun, bayan can da bai kasance ba. Ta'ala Allahu amma yaqulun, wannan magana suke yi Allah ya ɗaukaka akan abin da suke cewa uluwan kabira, wato ɗaukaka take mai girma. Wa kaifa yasihu an yakuna mutakalliman bi kalamin yaqum bi ghairi, ya yake inganta Allah ya kasance mai magana da maganar da wani waninsa zai yi? Walau saha zalika, da wannan ya inganta, la lazima an yakuna ma ahdathahu min al-kalami, da abunda Allah ya kaga na maganganu fil jamadati, a cikin ababen suke sandararru, kalamu da an ce magana Allah ce. Wa kadhalika aidan, haka nan ma khalaqahu fil hayawanat, abunda Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin dabbobi. Wala yufarraqu hina idhin, ba ya bamanta kenan baina nataqa wa antaqa. Nataqa ya yi huruci, antaqa ya sa an yi huruci. Wa ina ma qalat al juludu, wato fatu gabbai na jikin mutane mi sun kace an taqana Allah, ba su ce na taqana Allah ba, suka ce an taqana Allah, ai Allah ne ya muna magana, allazi an taqa kullu shay, wanda ya sa komai yayi magana. Walam taqul nataqa, ba su ce na taqa ba, bal ya zama an yakuna mutakalliman, wannan yana lazumta mana cewa Allah ya kasance mai magana bi kulli kalamin, da kowace irin magana, khalaqa, wanda ya halice tafi gairi a cikin waninsa. Zuran kana au kadhiba, wato shaida zurci ko ƙarya, au kufran ko kafirci, au hadiyana, da kuma ainihin manganu na mai. Ta'ala Allahu an zalika, in ko haka ne Allah ya ɗauka akan wannan. Wa qad arada zalika al-ittihadiyya, ko duk da ittihadiyya, masu ittihadi, masu wahdatul wujud sun kore wannan. Fa qala ibn arabi, ibn arabi tare da cewa fasidi ne, mufsidi ne, mabannaci ne, amma sun kore wannan aqida ta mu'tazilawa a wannan. Yace kullu kalamin fil wujudi kalamuhu sawa'un alaina nadhruhu wa nizamuhu, ya ce duk magana da muka gani a bayan ƙasa kalamu magana Allah ce, sawa'un alaina nadhruhu wa nizamuhu, nazar ne ko waƙe, duk magana Allah ce, dan shi yasa an kai magana din. Walau saha an Yusuf ahadun bi sifatin qamat bi ghairihi, da ainihin wato ya abun nan ya inganta a siffanta wani, wato wani mutum da siffar waninsa, la saha an yuqala lil basir a'ma, da ya inganta a ce ma mai gani makaho, tunda siffa ce ga waninsa, inda duk siffar da aka wani ita ce ga wani, to da mai ƙaho ya kuma mai gani, a ce ai makahon nan kuma ga yana gani, a ce ai saboda siffar shi ma yana da ita. Walil a'ma basir, da an ce makaho ko mai gani, لأن البصير قد قام بوصف الأمر بغيره, domin mai gani ai akwai wanda bai gani kuma wanda ba shi ba. Wal a'ma qad qama wasf al basar bi ghairi, shi ma wanda an makaho ai gani sifa ce ta tsaye ga waninsa. Wala saha an Yusuf Allah ta'ala bi sifati allati khalaqaha fi ghairihi, kuma da ya inganta a siffanta Allah da siffofin da ya halitta ga wani ne, min al alwani na kaloli, wa rawa'ihi dawari, wa tu'umi da kamshi, wa tul da tsawo, wal qisr da tsawo da gajarta, wa nahwi zalika da makamancin wannan. Yace fa bi mithli zalika, da irin wannan misali ne an zama al-Imam Abdul Aziz al-Makki bishran, Imam Abdul Aziz al-Makki sun yi muqabala da shi da wani wato dan bid'a wanda ake cewa Bishr al-Muraisi, baina yaday al-Ma'mun, gaban khalifa na duniya shine al-Ma'mun, shugaban duniya baki ɗaya a wannan lokaci din. Wannan lokaci musulunci shine jagora ga duniya. An fahimta ko? Ba'da an takallama ma'ahu multaziman, bayan yayi magana da shi, shi Abdul Aziz al-Makki yayi magana da Muraisi, ya lazimta mai cewa to zai yi muƙabala da kai, amma da sharadi Allah ya khuruj an nass tanzil, duk abin da zaka bani ansa ya zan nassi ne na alqur'ani. Wa azama wal hujja, ya lazimta ce wannan ita hujja, in ba haka ba shikenan, in ba ka da hujja cikin alqur'ani ko hadisi to ka bari. Fa qala Bishr, sai dan bid'an nan Bishr ya ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin musulmi, ina roƙonka li yaɗu mutalabati bi nassin tanzil, abin da nake roƙo gare ka sarkin musulmi, ka gaya mai ya ban nema na da nassi na alqur'ani ko na hadisi.
Wa alzama hujja, amma ya bari in bashi hujjoji na, amma ba dole sai Qur'ani ko hadisi ba. Wa yanazirni bi ghairi, yayi munazara, yayi muqabala din da wani Qur'ani amma ba Qur'ani ba. Fa in lam yaɗu qawluhu, in bai ban magana ce ba cewa sai na zo mai da hujja cikin Alqur'ani, wa yarja anhu, in dai cewa zai bari mai muqabala amma aji Alqur'ani, to ni ko ina muku wani alƙawari, in bai ban magana ta cewa ya ban magana ta tabbatar da cewa, wato ina muku alƙawarin cewa in dai bai cire Alƙur'ani ba, to yanzu nan zai tabbatar muku cewa Alƙur'ani abun halitta ne. Bi ma'ana saboda falsafa da aggare da iya magana, ya san yadda zai durbace sai ya tabbatar da abun. Amma ya ce Alƙur'ani, to Alƙur'ani babu wannan. Kuma yana ga masaki musulmi, in dai bai yadda ba na awa guda muƙabalan nan da za mu yi, in dai babu Qur'ani, in bai yadda ba, to fadami halalu na da a sare min kai, amma dai ka kawo Qur'ani a banni da fasaha ta da magana ta mu yi magana da shi in hujjace shi akan cewa Qur'ani abun halitta ne, amma kada a kawo nasin Qur'ani. Fa qala Abdul Aziz, sai malam Abdul Aziz al-Makki ya ce, tas'aluni am as'aluka? Kai za ka fara tambaya ta ga wannan muqabala ko ni zan fara tambayar ka? Fa qala Bishrun, sai dan bid'a nan Bishr ya ce, is'al, ka tambayi, anta wa tam'a fiyya, ya ce ka tambayi duk abin da kake so ka tambaye ni. Fa qultu lahu, ce masa, yalzamuka wahidatan min thalathin, wato akwai ababe guda uku wanda za su lazimce ka, dole ne ka ɗauki ɗaya daga cikin su, la budda minha, dole ka zo ka yadda ɗaya daga cikin su. Imma an taqula, ko dai ka ce inna Allaha khalaqa alqur'ana, ka ce lalle Allah shi ya halicci alqur'ani, wa huwa indi, kai a wajenka kai ka ce Qur'ani Allah halitta ce, wa huwa indi, ni ko auri na ba halitta ce ba, kalamuhu, magana ce fi nafsi, a cikin tana cikin Allah subhanahu wataala, magana ce a cikin si. Aw khalqahu qa'iman bi dhati, ko kuma ka yadda da cewa Alqur'ani halitta ce ta Allah, amma halittar nan wadda a cikin zatin Allah, ba wadda an rabe da shi ba, wa nafsihi. Aw khalaqahu fi ghairi, ko kuma ka yadda cewa Alqur'ani halitta ce ta Allah amma ba a cikin Allah take ba, wajen Allah take. Qala, sai ya ce, aqulu khalaqahu kama khalaqa al-ashya'a kullaha. Sai ya kauce ya kiba da ansa, sai ce ni abin naka cewa Allah ya halicci Qur'ani kamar ya halicci dukan komai. Kaga ya kauce, wa hada anil jawab, ya kauce ma ansan da ake so ya bayar. Fa qala al-Ma'mun, sai sarkin musulmi ya ce, ishrah anta hadhihi al-mas'ala, ya ce ya kai Abdul Aziz al-Makki, to tunda ya kauce kai muna bayani magana abin da aka nuhi. Wada Bishran, ya ce ta mutun Bishru, faqad qada, ya riga ya saki. Fa qala Abdul Aziz, sai shi malam Abdul Aziz ya ce, in qala khalaqa kalamahu fi nafsihi, in ya ce Allah ya halicci magana ta cikin kai ne, fa za muhal, wannan abu ne wanda bai yiwa kace ka halicci abu kan cikin kanka, to aba kai yaushe kai kanka ba haka halicci abu cikin kanka? Yace abu ne wanda ke korarre. Mun fahimta? Yace li'anna Allah ta'ala, domin shi Allah la yakunu mahallan lil hawadith, Allah bai zama wani wato wani wuri ne na sauka ababe farari al makhluqa a cikin sa, bai yi Allah zan haka nan. Wala yakunu fihi shay'un makhluqun, babu wani abu a cikin Allah wanda za a ce ai halitta ce Allah ya ciki ne, babu shi. Kaga abu ne wanda bai yiwa. Wa in qala khalaqahu fi ghairi, in kuma ya ce a shi Alqur'an na Allah ya halitta ne a cikin wani ne, fa huwa muhalun aidan, wannan shi ma korarren abu ne. Li'annahu yalzamu qailahu, domin in ya tabbatar da wannan magana zai lazimtar da shi an yaj'ala kullu kalamin khalaqahu Allah fi ghairihi huwa kalamullah, duk wata halitta wadda Allah ya halitta a cikin wani ne to magana Allah ce. To kenan duk maganar mutane ke magana Allah ce. Kun ga bai yiwa. Wa in qala khalaqahu qa'iman bi nafsihi wa dhatihi, in ya ce a Allah ya halicci Alqur'ani yana nan cikin Allah da zatinsa, fa hadha muhal, wannan shi ma koran magana ce. La yakunu al-kalamu illa min mutakallim, magana ai ba ta kasancewa sai ga mai magana. Kama la takunu iradatu illa min muridin, kama yadda nuhi bai kasancewa sai ga wanda ya nuhi. Ba a cewa ai nuhi a ce ai kuma ba ga wanda ya nuhin ba, dole sai an ci ga wanda ya nuhin abun. Walal ilmu illa min alimin, ba a cewa ga ilimi amma ba mai ilimi, bai yiwa, dole an ce wani masani ne dole a ce gashi. Wala yuqalu kalamun, ba a taɓa hankaltar magana a ce ga ta magana ce qa'imun bi nafsihi, wanda magana ta tsaye matsayin kanta, mutakallimun bi zatihi, tana magana da kanta, babu wannan magana. A ce magana ce ga ta magana ɗaya ta kanta, babu wanda ya ta, bai yiwa.
Falamma istahala min hadhihi al-jihad, wannan ga ababen guda uku da Abdul Aziz Makki lazimta mai duk ba su yiwuwa, shi sa ya kauce. Kore waɗannan abubuwan guda uku su zan abun halitta, ulima annahu sifatun lillah, shi ya tabbatar mana cewa alqur'ani da siffa ce ta Allah. Hadha mukhtasarun min kalam al-imam Abdul Aziz fi al-Haida. Wannan shine a taƙaice magana Imam Abdul Aziz a cikin littafin Haida. To sai malai ya ci gaba da bayanin cewa wa umumu kullu, hujjar nan ta sun kawo ta cewa wai Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi an halicci dukkan komai. To kullu ɗin nan da suke so fi kullu mawdi'in bihasbi, duk inda haka kullu tana ɗaukar bagire, ba ya game komai take ba. Akwai inda kullu ke gamewa, akwai inda ba ta gamewa. Ko wani wuri Allah ya aza kullu, to tana da matsayi gwargwadon abin take iya ɗauka. Wa yu'rafu dhalika bil qara'in, ana gano haka ne da qarina da alamomi. Yace ala tara, shin ba ka gani, ila qawli ta'ala, inda Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Yace rihun fiha azabun alim, falamma ra'ahu 'aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bih rihun. Allah ce iska ne attahi, sun ga alama hadari ya kama ko ina, suka ce ka wanga hadari wale ya duhun ga iyakar ruwa ɗaya annan, ba san bala'i ba ne, hadarin bala'i ne Allah ya sako musu. Allah ce bal huwa masta'jaltum bih, azaban nan ce da kuke cewa a kawo, to ita ce a ce ba hadari ba ne. Allah ya ce rihun, iska ne, fiha azabun alim, wanda an ɗauke da azaba mai bala'in radadi, kuma wannan iskar tudammiru kullu shay, za ta darka ki komai, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai an ka waye gari an halakar da su, ba a ganin komai sai gidajensu. To kaga wa masakinu shay, ai da an ce tudammiru kulla shay'in, kuma sai Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. Kaga ai masakinu su ma shay ne, amma Allah ya ce ga su ana ganin su, kaga su ba su cikin kullu kenan. An bai da ko walam tadkhul fi umumi kulli shay damaratu masakinuhum, ba su ga cikin umumin nan na kullu shay wanda ta dammare ba. Wadhalika li anna al murada, domin abin da Allah ke nuhi, tudammiru kulli shay'in yaqbalu tadmira, wato ita iskar nan za ta darka ki duk abin da ke iya karɓar, wato darka ki wa biri da iska adatan ga al'ada, wa ma yasahiqu tadmir, da abin da ya cancanci a darka ke shi. Wa kaza qawluhu ta'ala, haka nan ma ƙarin misali ce wanda Allah yayi hikayatan an Balqisa, ba da labarin da Allah yayi akan wato sarauniya Balqisa, alhuda huda da ya zo ya ce ni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay. Yace naje ƙasar Saba'u, na ga mulki, na ga kaza, mace ce ma jagoran su kuma an bata komi. An bayyana ko almuradu min kulli shay, ai abin da yake ni kulli shay ya taju ilaihi almuluk, yana nihin duk abin da mai mulki ke buƙata an bata shi, bayan an bata komi ba, da akwai abubuwan da bata da su, amma sai ce min kulli shay, ka kullu din shi ba ta komi da komi bace. Waƙar cewa ba min kulli shay ba shi zai hana a ce Allahu khaliq kulli shay, a ce Qur'ani ya shiga ciki. Mun fahimci wannan ko? Yace wa hadha alqaidu, wannan qaidi din yufahu min qara'in kalami, ana gane shi ne ita kullu din ta zo ga qarinan magana ake gane cewa ba mai gamewa bace. Idh muradul huda huda, abinda al huda huda kanu annaha malakatun kamilatun fi amri mulki, annaha malikatun, sarauniya ce wadda take kammalalla a cikin al'amarin mulki, ghairu muhtajin ila ma yukammilu bihi amr mulkiha, ba ta da buƙata abin da zai cike mata wani al'amari na mulkinta. Wala hadha nadha'irun kathira, ma lati suna nan da yawa cikin alqur'ani irin wa'annan wanda ke tunkuɗe da turmuje da wato darka ke hujjojin su na ƙarya. Wal murad min qawli ta'ala, ti abinda Allah ke nuhi, Allahu khaliqu kulli shay, ay kullu shay'in makhluq, duk wani abu da yake abun halitta ne to Allah ne ya halicce sa. Duk wani abu da za a ce wannan abun na halitta ne to Allah ne mahaliccin wannan abun. Wa kullu mawjudin siwa Allah, duk wani abu da yake wato samamme ne in dai ba Allah ba ne, fa huwa makhluq, to wannan abun halitta ne. An fahimta ko? Kaga Qur'ani sifa ce ta Allah, kaga ba a sa cikin abin da Allah za a ce makhluq ne. Fa dakhala fi hadha al-umumi, sai za a cikin wannan umumin da aka shiga na kullu shay'in din, af'alul ibadi, ayyukan bayi baki ɗaya sun shige, duk abin da bawa ya aikata to aikin Allah ne hatman yanke. Walam yadkhul fi al-umumi al-khaliq ta'ala, amma shi Allah bai shiga cikin umumin ba. Wa sifatuhu laysat ghayru, kuma sifofin Allah ba wani Allah ba ne, Allah siffa ta Allah to siffa ce ta shi, bai yiwa a ce ga siffa wani a ce kuma ba shi ba ne.
Mun fahimci wannan ko? Li'annahu subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah mai girma da ɗaukaka, huwa al-mawsufu bi sifatil kamal, shine wanda yake ya siffanta dukkan sifofin kamala. Wa sifatu, sifofin Allah, mulazimatu li dhatil muqaddasa, mulazimatu li dhatil muqaddasa, sun lazimci zatin Allah mai tsarki. La yutasawwaru fisalu sifati anhu, ba a taɓa kawo kaucewa siffa Allah daga Allah. Kama taqaddama al-isharatu ila hadha al-ma'na, kama da irin wannan ma'ana ta gabata a can karatunmu da ya gabata, inda qauli, inda ya ce ma zala bi sifati qadiman, Allah bai gushe ba da sifofinsa da dai, qabla khalqihi, ka hanyar halicci kowa. Bal nafsu masadallu bihi yadullu alaihim, wato hujjar suka baya tana nuni akan wannan. Fa idza kana qawluhu ta'ala khaliqu kulli shay'in makhluqan, ay la yasihu an yakuna dalila. Idan cewa da Allah ya mahalicin dukan komi abun halitta, duk wani abu da yake abun halitta to Allah ya halicce shi, bai yiwa wannan zan dalili. Kenan hujjar suka kawo ma hujja ce akan su. Yace wa amma istidlalun, ga kuma hujjar su ta gaba, dalilin suna cewa inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, suna cewa wai ja'alnahu nan wurin ay khalaqnahu, ja'ala tana ɗaukar ma'ana khalaqa, ay mun halicci alqur'ani wato abun karantawa da larabci, ja'alnahu ma'ana khalaqnahu. Sai ma da ce fa ma afsadahu min istidlalin, menene ya kai shi lalaci, menene ya kai shi baci? Wato babu wata hujja lalata ta kamar wannan. Wannan ya nuna jahilcin su ga lugar larabci. Yace fa inna ja'ala, domin ita kalmar ja'ala idza kana bi ma'ana khalaqa, duk sanda ja'ala ta ɗauki ma'ana khalaqa, ya ta'adda ila maf'ulin wahid, tana ta'adiya ne da maf'uli ɗaya. To nan kuma sai ta yi ta'adiya da maf'uli biyu, dan ya ce ja'alna qur'anan arabiyyan, qur'anan shi maf'uli na farko, arabiyyan shi maf'uli na biyu. Inda ma'ana khalaqa ta doka ba ta ta'addidin maf'uli guda biyu. Sai ka mana misalin ja'ala wanda ta ɗauki ma'ana khalaqa ta yi ta'adiya ne da maf'uli guda, ce ka qauli ta'ala, kamar cewa da Allah ya waja'ala dhulumati wan Nura. Kaga bai ce waja'ala dhulumati nura ba, sai ce waja'ala dhulumati wan Nura, saboda mi tana da ma'ana khalaqa, sai ta yi ta'adiya da maf'uli ɗaya. Jama'a mun fahimta? Kaga yana hujjar su ba daidai bace. Da cewa da Allah ya waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun, mun sanya daga ruwa kowane abu ya zan raye, da babu ruwa to koyi mutuwa zai. Ruwa wani sinadari ne wanda asirin rayuwa, inji Allah. Da kuma cewa da Allah waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, mun sanya a bayan ƙasa wasu turaku dan kada ƙasa ta ainihin karkace da mutane, dan da babu duwatsu da ƙasa ta rinka tangal tangal, sai dai haka kuna cikin ta kun ana yawo da ku. To duwatsu su ne Allah ya sa su zama rasiyat, masu riƙe da ƙasa ɗin nan. Waja'alna fiha fijajan, sai an ka sanya kuma ita ƙasa da an ka sanya mata hanyoyi, duwatsu an ka sanya musu hanyoyi, subulan, na su zama hanyoyi da Allah ya tadun, ku gane inda za ku tahiya, inda za ku yi tahiya. Inda Allah bai sanya hanyoyi ba ka ga magana in zaka. Shi yasa an ka je sahara ga ta nan, amma duk da sai Allah ya sanya tauraro su zama cewa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Mun fahimta ko? Allah ce waja'alna as-samaa saqafan mahfuza, mun ka sanya sama ta zama wani ruhi wanda yake ainihin mi ya zama ruhi. Kaga wannan duk wannan tana nufin sanyawa ba halitta ba ne, sai ta zanta ta adiya da maf'uli guda biyu, su ne ma ne ta kawo muna. Wa idza ta'adda ila maf'ulaini, duk sanda kun haga ja'ala ta yi ta'adiya da maf'uli biyu, lam yakun bi ma'ana khalaqa, ba ɗaukar ma'ana khalaqa. Fa qala ta'ala, Allah ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Ja'altumullaha, kaga ba a ce khalaqtumullaha, kaga na sanyawa ne. Wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zama matsayin abun wasa ga rantsan ku. Alladhina ja'alu alqur'ana 'idhin, waɗannan da suka sanya alqur'ani wato suka kakkasa shi, nan su ce sihiri ne, nan su ce ƙarya ce, nan su ce bokanci, nan haka idhin, sun rarraba shi yanka yanka. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqika, kada ka sanya hannunka ka zama mai hannun yan dame, ka sanya hannunka yayi baya, ka zama kai ba ka iya bayawa, ko da hannunka ɓoye yake ga wuya, ka zan kai hannunka dan kaka baya. Kaga duk wannan na sanyawa ne ba na halitta ba ne. Wala taj'al ma'a Allah ilahan akhara, kaga duk yana ta'adiya da maquli guda biyu saboda bai dokan ma'ana ta halitta. Waja'al al mala'ikata alladhina hum 'inda ibadur rahmani inatha wa nadha'iru kathira, sun sanya mala'iku don suke bayan Allah ko wanda suke wajen Allah sun mai da su matsayin mata.
Duk wannan misalai ne malai yake ta ba mu nuna cewa ja'ala in ta ɗauki ma'anar sanyawa dole ta yi maf'uli biyu, in ta ɗauki ma'anar halitta dole ta tsada maf'uli guda. Wagar sun ce ja'alna qur'anan arabiyya maf'uli biyu gare ta, do ta ɗauki ma'anar sanyawa ce ba ma'anar halitta ba. Fakaza qawlu ta'ala inna ja'alna qur'anan arabiyya, sanyawa ce ba halitta ba ce. Kenan ga ayoyi nan cikin alqur'ani sun turmuza hujjojin su. Wakafa Allahu al-mu'minina al-qital. Yace wa ma afsada istidlaluhum, ya ce menene kai munin kan hujjar su bi qawli ta'ala, cewa da Allah wani hujja ta suke so su kawo na cewa alqur'ani halitta ce Allah yayi ba sifa Allah bace. Cewa da suka yi nudiya min shatil wadil aymani falamma ataha, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zoma wato wannan itaciya din, ko ya zoma wannan dutse din, nudiya sai aka kira shi min shatil wadil ayman, wato a yankin wafi ɗin nan wadil ayman fil buqatil mubaraka, a wani bagire mai albarka min ash-shajar na itaciya aka kira shi. Sai suka ce annal kalama, ai wannan magana cewa an kira shi khalaqa Allah ta'ala fi shajara, magana ce Allah ya halitta a cikin itaciya. Kiran nan da an kai mai daga cikin itaciya, to magana ce Allah ya halitta a cikin itaciya. Fasami'ahu Musa minha, sai Musa ya ji magana daga itaciyar. Wa amau amma qabla hadhihi kalima, sai sun ka makance, kaza mutum ya rikice sai ma ka tsaya gane abin da ake nuyi. Suka makance ga abin da aka hayin wannan kalma, ma ba da abin da abbayanta. Me aka hayanta? Ai ya ce falamma ataha, yayin da shi Musa ya zo ma itaciyar, nudiya, an ainihin kira shi min shatil wadil ayman. Wani da'u al kalam min bu'd, abin da ake ce ma abin nan nudiya nida, a kira mutum daga nesa. Za a ce ladan ya kira sallah, ana iya kana nan masallaci na bai a kira sallah ka ji ka ce an kira sallah, ka kira daga nesa. Fasami a Musa nida, sai Musa ya ji wannan kira da min hafatul wadi, daga cikin wato yanki na wannan rafi din. Thumma qala, sai ya ce fil buqatil mubaraka, a wannan rafin ko wannan bagire mai albarka min shajara na itaciya. Ai annan nida, cewa wannan kiran aka yi ma Annabi Musa kana fil buqatil mubarakati min indi shajara, ya kasance a wani wuri mai albarka a cikin a wajen itaciya din. Kama ya qulu, kama da mutum zai ce sami'tu kalama Zaid min albayti, ai ko na ji maganar Zaid cikin gida, na ji maganar Zaid cikin gida. Ina Zaid kace na ji magana ta cikin gidan ga. Misali yakunu min albayti libtida al-ghaya, cewa da kai min albayti ka ji dan fara ka cewa ka ji ibtida al-ghaya ne, ka ji magana ce cikin gidan nan, kaga ba gani ne kai ba amma ka ji magana ce. La anna albayta huwa almutakallim, ba shi ka nuna cewa gida ya magana ba. Dan ka ce ka ji maganar Zaidu cikin gidan ka shikenan gida ya magana. Da an ce Musa an kira shi daga itace shi sai ce tashi ta yi magana. Walau kana al-kalam makhluqan fi shajara, ma da ce da ce wato ma magana da suke cewa ai an halicce ta ne a cikin itace ta magana din, da kayan da shajara hiya alqa'ila, da itace ta magana kenan. Ya Musa, sai to ya za su ce da Allah yayi, ya Musa, ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. To ya za su ce kenan itace ita Allah. Yace ya Musa, ni ne Allah ubangijin talikai, ni ne ka magana da kai. Kuma ya za su ce da Allah yi, wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Musa magana. Kai, za da shirye da mu. Wa hal qala inni ana Allah rabbul alamin, shin yanzu ce wanda ni ne Allah ubangijin talikai, wani ne ya faɗi haka nan ba Allah ba? Walau kana hadha al-kalam ba da min ghairi Allah lakana qawlu fir'aun ana rabbukum al'ala sirqan. To in dai har zama irin wannan maganar ta zo ne ta bayyana ga wani Allah, to da maganar Fir'auna da ce ni ubangijin ku ne mafi ɗauka, da ta zan gaskiya. Ai ba mai faɗin haka in ba Allah ba. Idh kullu min al-kalamaini indahu makhluq, domin in mun ka ɗauki maganar su da maganar Fir'auna da wacce da Allah ya duk abun halitta ne. Alqalahu ghayrullahi, kuma wani ba Allah ba ya faɗi shi, kaga duk abun tabbatawa da kenan. Wa qad farraqu bayna al-kalamaini ala usulin fasila, tare da cewa sun bambance tsakanin magana biyu, da waccan da aka yi ma Musa da wannan ta Fir'auna, anna zaka kalamun khalaqahu Allah fi shajara, cewa can magana da aka yi Musa ai magana ce Allah ya halicci abi ta yasa cikin itaciya. Wa hadha kalamun khalaqahu Fir'aun, wannan kuma Fir'auna shi ya halicci magana, dan shi aiki mutum shi ya halicci a wurin su. Duk abin da kai ka halicci abin ka ba Allah ya halicci abin ba. Fa harrafu wa badalu, suka musaya suka juya, wa ataqadu khaliqan ghayra Allah, suka yi itiqadin wani abun halitta wanda ba Allah ba. Wasu ya kalamu ala mas'at af'al ibad. Ba da cire gaba magana akan Wato ayyukan bayi za ta zo, za mu yi magana a nan gaba. Mala ce fa in qila, in aka ce qad qala ta'ala, Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Wani zai kawo wannan magana, ai ga Allah ya ce laqawlu rasulin karim, alqur'ani magana ce ta manzo mai girma, bai ce magana ce ba. To ya zaka ce ga wannan? Ya ce wa hadha yadullu ala anna rasul ahdathahu, sai su ce ai kenan yana nuna cewa shi manzon shi ya kaga magana ce, imma Jibril ko zan dai manzon nan ko Jibril au Muhammad ko Muhammad. Malati ila za mu ba su ansa. A wannan ansa da za a ba su, zikirur rasuli, waɗin manzo da an kai mu'arraf, an yi shi da alif da lam mu'arifa, kenan manzon sananne ne. Annahu muballighun an mursilhi, manzon nan sananne ne kuma an san yana ba da labari ne ga wanda ya aiko shi. An ce wannan manzon wane ne, manzon wane ne, wa aiko shi wane. Li'annahu lam yaqul innahu qawlu malakin aw nabi, bai ce maganan mala'ika bace ko annabi, cewa rasul. Fa ulima annahu ballaghahu amman arsalahu bi, wannan ya nuna mana cewa shi dan aike ne, an ce je wadi ya je ya wadi, an wada mai an ce te ka wadi. La annahu ansha'a min jihati nafsi, a ba a ce te ka wadi da kanka, a ce an kai an ce kaza aka karanta bai abin da aka karanta aka ce te ka wadi, ya je isat. An fahimci wannan ko? Wa aidan ya ce abu na gaba kuma far rasul fi ihda al-ayatayn, rasul dan gada an ka ce a cikin ayoyin nan guda biyu Jibril ne ake ni, wa fil akhra wa fil ukhra a cikin wasu ayoyi kuma Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Fa idza fatu ila kulli minhuma, jingina rasul ɗin nan ga ɗaya daga cikin su Muhammad ko Jibril, ta bayyana annal idafata lit tablighi, ya bayyana mana jingina wannan da an kai ba ta kagawa bace, ta isarwa ce. Idh law ahdathahu ahaduhuma, da ɗaya daga cikin su a ce shi ya kaga shi, imtana an yuhdithahu al-akhar, to wani bai iya kagawa, dan bai Jibril ya kaga kuma shi ma annabi ya kaga, ko su kaga irin abu guda ba bambanci. Ko mota kai wani zuwa ta sai yayi wani abu sai an ga bambanci taka da tashi. An bayyana ko duk wanda an kai. Wa aidan haka nan kuma fa qawluhu rasulun amin, cewa da Allah ya manzo amintacce, dalilin ala annahu la yazidul kalam, wannan ya nuna cewa ce mai da Allah ya amintacce ya nuna cewa bai kari. Kalma amintacce to cewa bai daɗi bai kari ga abin da an kai aiko shi da shi. Bal huwa aminu ala ma ursila bihi, amintacce ne akan abin da an kai aiko shi da shi. Yuballighu an mursili, yana isar da shi daga wanda ya aiko shi. Wa aidan haka nan kuma fa inna Allah qad kaffara man ja'alahu qawl al-bashar, Allah ya kafirtar da wanda ya sanya Qur'ani ya ce maganar wani mutunci. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bashar, annabi Muhammad kuma basharun mutune ba mala'ika ba, ba aljani ba ne ba kuma. Faman ja'alahu qawla Muhammadin, duk wanda ya sanya alqur'ani ya ce maganar Muhammad ce, bi ma'ana annahu ansha'u, bi ma'ana cewa Muhammad shi ya kaga shi, faqad kafara, ya kafirta da nassin alqur'ani. Wala farqa baina an yaqula innahu qawlu bashar aw jinniyun aw malakun, ya ce ba bambanci ga wanda ya ce alqur'ani maganar mutunci ko maganar aljani ce ko maganar mala'ika. Wal kalamu kalamu man qala mubtadi'an, domin ita magana magana ce ta wanda ya fara yinta, duk wanda ya fara yin magana shi adda ita. La man qala muballighan, ba wanda ya faɗi magana mai isawa ba. Wa man sami'a qa'ilan yaqulu, duk wanda ji mai magana ya ce qifa nabki min dhikra habibin wa manzili, ya ce duk wanda ji waƙa ce ta Imru'ul Qaisi. Wa man sami'ahu yaqul, ko kuma wani ji ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, qala hadha kalamur rasul, wannan za a ce maganar manzon Allah ce. Ka qifa nabki min dhikra habibin wa manzili, wa fara faɗin magana Imru'ul Qais, innamal a'malu binniyat, wa faɗe shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wanda ya ji wani ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dole ka ce qaulul kalamullah, ba ka ce kalam Muhammad ko ka magana wani, dole ka ce ga magana Allah ce. An bayyana ko? Idza kana indahu khabaru zalika, ina da labarin wannan. Wa idza wa illa qala la adri kalamu man hadha, in ko bai sani zai ce a to ni ba san koyar ga magana ba. Walau an kana alai ahadun lakadhaba, da wani zai mai musu da ya ƙarya. Wali hadha man sami'a min ghairi nazman, duk wanda ji wato wani waƙe daga wani sa aw nasaran ko zubabban magana, ya qul hadha kalamu man, zai ce magana wace ga, sai a ce hadha kalamuka, wa ga magana kace, au kalamu gairika ko waninka. An fahimta ko? Ka kenan dole a jingina magana ta alqur'ani ga Allah subhanahu wataala. Wa bil jumla, ma la cika a jumla ce dai bari ta kaita muku magana.
Fa Ahlus sunnati kulluhum, Ahlus sunna baki ɗayan su, min ahli madhahib al-arba'a, tun daga Imam Malik, tun Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhum min as-salaf, da wani su daga cikin magabata, wal khalaf, da yan baya ma, muttafiquna, sun ittifaqi ala anna kalam Allah ghayr makhluqin. Sun ittifaqi akan cewa magana Allah ba abun halitta ba ce, sifa ce ta Allah. Walakin ba'da zalika, ya ce bayan wannan ittifaqi da suka yi, tanaza'a al-mutaakhiruna, sai yan baya suka yi jayayya fi anna kalam Allah hal huwa ma'ana wahidun bizat, shin wai ita magana Allah, wato magana Allah shin ma'ana guda ce a cikin zatin Allah, aw annahu hurufun, ko haruffa ne, wa aswatun, da sautuka, takallama Allah biha, Allah ya magana da su ba da Allah mai kuma mutakallim, bayan bai magana da su ba can da, aw annahu lam yazal mutakalliman, ko bai gushe bai na magana, idza sha'a, duk sanda yaso, wa mata sha'a, da sanda yaso, wa kaifa sha'a, kuma yanda yaso, wa ana naw'al kalami qadim, cewa ita magana din kalar ta ma da dace. Wannan saɓani aka samu tsakanin yan baya kenan, amma dukkan su sun ittifaki akan cewa alqur'ani makhluq ghairu makhluq, sifa ce ta Allah. Wa an yudlika ba'd al-mu'tazila, har ya kai wasu daga cikin mu'tazilawa sun yi idlaqin ala anna alqur'ana annahu ghairu makhluqin, cewa sun dawo cewa wasu daga cikin su cewa alqur'ani ba abun halitta ba ne. Sun ta da Ahlus sunna, wani yanki da mu'tazilawa din. Wa muradun, sai su abin da suke nuyi annahu ghairu mukhtalaqin, a'a ai ba suna ne ba abun halitta ba ne, ba abun kagawa ba ne. In sun ce ghairu makhluq, wato da sisa ce, tadlisi ne sun kai, sai su alqur'ani ghairu makhluq, amma suna ne ghairu mukhtalaqin, ba abun kagawa ba ne, ai muftara, ghairu muftaran, ba kaga shi aka yi ba, makdhub, ba abun ƙarya, bal huwa haqqun wa sidqun, sun yi da gaskiya ne kuma gaskiya ne. Wala raiba anna hadha al-ma'na muntafin, babu ko shakka wannan ma'anar tasu korarra ce bi ittifaqil muslimina, ga ittifaqil musulmai. Suna su ce makhluq, ghairu makhluqin, suna ne ghairu mukhtalaqin. Wa niza'u bayna ahli al-qiblati, sabanin da aka samu tsakanin musulmai, inna ma wa fi kauni makhluqan khalaqahu Allah, a cikin cewa shin Qur'anin nan abun halitta ne Allah ya halicce shi, aw kalamuhu alladhi takallama bihi wa qama bi dhati, ko magana ce wadda Allah subhanahu wataala ya yi kuma ta tsayo ga zatin Allah. Wa Ahlus sunna, su kan Ahlus sunna, inna ma su'ilu an hadha, an tambaye su akan wannan, wa illa fa kaunu makdhuban muftaran mimma la yunaza'u muslimun fi butlani, kasancewa alqur'ani wato abun ƙaryatawa ko abun ƙage, ba wani musulmi da ke saɓani akan wannan. Alqur'ani ba abun ƙaryatawa ba ne, alqur'ani ba abun jayayya ba ne. Wala shakka anna mashayikh al-mu'tazila, ya ce babu ko shakka cewa malaman mu'tazila wa ghairihim, da wani su, min ahli bid'a, daga cikin yan bid'a, mu'tarifuna, suna da i'tirafi, min anna i'tiqadahum fi at-tauhid wa sifat wal qadar lam yatalaqaw la an kitabin wala sunna. Aqidarsu akan abin da shahi tauhidi da sifofin Allah da kaddara ba su cirato ta daga cikin alqur'ani ko sunna, wala an a'immati sahaba, ba su cirato ta daga jagorori na sahabbai, wa tabi'in, da mabiya ɗaliban sahabbai, lahum, masu biyayya ga sahabbai da kyautatawa. Wa inna ma yaz'umuna anna al-aqla dallahum alayh, su da kan sun san cewa hankali ne ko suke su, amma falsafa ce kawai ita gwada musu haka, domin abin dogaro gare su ba Qur'ani ko hadisi ba, hankali. Suna dogaro ga hankali fiye da dogaron su akan nassi. An fahimta ko? Wa inna ma yaz'umuna annahum talaqaw al-a'imma min al-a'immati ash-shar', suna cewa shari'a kawai suka karɓo daga a'imma, amma sauran abubuwa su suna kula da hankalinsu. Walau turika nasu ala fitratihim salima, da za a ce aban mutane akan halittar so da Allah ya musu miƙaƙa, wa uqulihim almustaqima, da hankalin su tsaye, lam yakun bainahum niza, da ya kasance babu wani saɓani. Walakin alqa shaytanu ila ba'd an-nas aghlutatu min aghaliti, shaytan ya sanya shubha daga cikin shubuhohinsa, farraqa biha bainahum, wanda ya rarraba, wato ya rarraba al'umma musulmi tsakanin su. Allah ya ga mana kowa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, lalle waɗanda suka yi saɓani akan al'amarin littafi alqur'ani, la fi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani wanda yake mai nisa, wanda yake sai wanda Allah ya tsare ke kauce masa. Wallazi yadullu alayhi kalamu Tahawi, malace magana Imam Tahawi abin da take karantar da mu, rahimahullah, Allah ji kansa, annahu ta'ala, cewa shi Allah mai girma da ɗaukaka, lam yazal, bai gushe ba da dai, mutakalliman, mai magana ne shi Allah, idza sha'a, sanadu yaso ya magana, kaifa sha'a, yanda yaso. Wa anna naw'a kalamihi, kuma nau'in magana Allah, qadim, da dace ba farara bace. Wa zalika wa kadhalika zahiru kalamin Imam Abi Hanifa, kuma wannan shine mafi bayanin magana Imam Abu Hanifa Fil fiqh al-akbar, a cikin littafin sa al-fiqh al-akbar. Fa innahu qala, shi Imam Abu Hanifa abin da ya ce, wal qur'anu fil masahif maktub, shi qur'ani yana nan cikin takaddu rubuce, wa fil qulubi mahfuz, kuma yana nan cikin zukata tsare, wa alal alsun maqru'un, kuma yana nan ga harsuna ana karantawa, wa ala nabi sallallahu alaihi wasallam munazzalun, kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam saukar da shi an kai. Wa lafzuna bil qur'ani, lafazin mu game da alqur'ani makhluqun, lafazin mu ga alqur'ani cewa makhluqun, cewa mu alqur'ani abun halitta ne, wal qur'anu ghayr makhluqin, ko mace ba abun halitta ba ne. Wa ma zakara Allah fil qur'ani an Musa alaihi salam, da abun da ya ambata, da abun da Allah ya ambata game da Musa alaihi salam wa gaida waninsa, wa an fir'auna, da akan fir'auna, wa iblis, da iblis, fa inna dhalika kalamullah, ya ce wannan duk magana Allah ce. Ikhbaran anhum, yana ba da labari akan su. Wa kalamu Musa wa ghairihi, maganar Musa da wani ne, min al-makhluqina, daga cikin wato abun halitta, makhluq wannan ka abun halitta ce. Maganar Musa ko maganar Fir'auna ko duk halitta Allah ce. An fahimci wannan ko? In ji Imam Abu Hanifa ya ce wal Qur'anu kalamullah, amma shi kan Qur'ani magana Allah ce, la kalamuhum, ba magana su bace. Wa sami'a Musa alayhi salam kalam Allah ta'ala, ya ce Annabi Musa ya ji magana Allah. Falamma kallama Musa kallamahu bi kalami, sanda Allah ya ma Musa magana, ya mai magana da magana ta shi Allah, allazi huwa min sifati, wanda tana cikin sifofin Allah, lam yazal, bai gushe ba da siffa ta ce. Wa sifatu, sifofin Allah kuma kulluha khilafu sifatil makhluqin, duk sifofin Allah ba su yi da sifofin abun halitta ce ba, dan laysa kamithlihi shay. An fahimci wannan ko? Ya alamu laka ilmina, Allah mai masani ne amma ba irin na farfesawa ne ba. Allah masani ne amma ba irin namu ba. Wa yaqdiru, Allah yana da iko, la ka qudratina, ba irin ikon wane ba. Wa yara, Allah yana gani, la ka ru'yatina, ba irin ganin mu ba. Wa yatakallamu la ka kalamina, yana magana ba irin maganar mu ba. Intaha, magana Imam Abu Hanifa ta ƙari. Jama'a mun fahimci wannan bayani ko? To ya ce magana yankakka wadda Imam Abu Hanifa ya kawo, ko magana mai ƙari wadda Imam Ahlus Sunna baki ɗaya suna akanta. Yace walamma kallama Musa fa qawluhu, ce wadda yayi, to ina ganin mu tsaya na saboda kamar lokaci yayi ko? Sai mu tashi akan sharhin da magana da Imam Abu Hanifa yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da bismillah. Da kuɗi na kasuwanci, kana kasuwanci da su,